Mai sauraro, Assalamu alaikum, Bashir Sharfaɗi ke muku sallama a kashi na 17 na shirin Zamani Abokin Tafiya da ke zuwa muku daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Shirin da ke duba kan muhimman bayanan da suka shafi sabuwar fasahar zamani ta AI, ma'ana fasaha mai aiki da basira tamkar mutum. Baya ga wannan, shirin kan kawo muku manyan labaran da ke ɗaukar hankali musamman a duniyar kimiyya da fasaha. Yayin da fasahar AI ke ci gaba da mamayar harkokin duniyar ɗan adam na yau da kullum, tuni masana ke ci gaba da faɗakarwa kan yadda wannan fasaha ke aiki da alfanunta. Masanin ilimin kwamfuta da ke mana fashin baki, Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe, ya ɗora daga inda muka tsaya a darasinmu na jiya.
A shirye-shiryenmu na baya, mun yi duba ga fasahohi na Natural Language Processing wanda ake koya kwamfuta ta hanyar yare. Kuma mun yi nazarin fasaha kala-kala kamar machine translation, kamar voice recognition, kamar speech to text. To duka waɗannan fasahohi, idan ka ba wa kwamfuta tambaya ko kuma kai dai magana da kwamfuta, abin da za ta baka baka da tabbacinsa. Misali, idan ka ce fassara mun wannan, to fassarar za ta iya zama ta bambanta daga lokaci zuwa lokaci, ko kuma baka da tabbacin ingancin wannan fassara sai ka ga abin da aka fassara ma. Idan kuma ka ɗauki misalin speech recognition, wato ka yi magana a rubuta, za ka ga kan cewa abin da za a rubuta maka zai iya bambanta daga lokaci zuwa lokaci bisa yanayin ko ƙara ko wani abu da zai iya shiga da kwamfuta ba za ta fahimci abin da ka faɗa sosai ba, sai zama abin da aka rubuta da bambanci daga abin da ka faɗa. Sannan kuma daga lokaci zuwa lokaci haka shi ma zai iya bambanta. Akwai kuma wani ɓangare na fasaha shi ma na natural language processing, wanda shi kuma za ka ƙayyaje wa kwamfuta iya abin da za ta baka. Misali, za ka iya ba ta kaloli, ka koya wa kwamfuta gane kaloli. Idan ka koya wa kwamfuta gane kaloli, to idan ka ce mata akwai kala guda biyar, da fari, da baƙi, da kore, da ja, da wasansu. To duk lokacin da wata kala ɗayan biyar ɗin nan za ta fitar. To wannan shine classification. So a ɓangaren shi ma yare, ko kuma in ce text ko rubutu, shi ma akwai fasahohin da ake koya kwamfuta na ɓangaren classification wanda ake ƙayyaje mata iya abin da za ta bayar a matsayin amsa. Ɗaya daga ciki shine text classification. Shi text classification, wato a faɗi wani irin rubutu ne, to shi ma ana yin shi ta ɓangare da yawa. Zan ɗauki misali na ɓangaren labarai. Akwai news classification, wanda shi ne za ka koya wa kwamfuta gane kala-kalan labarai. Misali, idan aka bata rubutu, ta gane kan cewa wannan labari ne a bisa na misali labarin duniya, ko kuma a'a, wannan labarin ƙwallon ƙafa ne, ko kuma wannan labarin kasuwanci ne. To waɗannan rukunan da kake so kwamfuta ta bayar a matsayin amsa, to kai ne mutum ne zai ƙayyaje cewa ga iya abubuwan da nake so a bani. Ba wai kawai news classification za a iya yi ba, za ka iya yin classification na abubuwa da yawa. Wani misalin, a ce ka ɗauki fannin biology, sai ka koya wa kwamfuta gane wannan plant biology ne, wannan animal biology. Wato duk wani rubutu da ka bata, sai ta ce wannan ya faɗa ƙarƙashin plant biology, ko kuma wannan ya faɗa ƙarƙashin animal biology, ko kuma ka ƙara da na uku ka ce wannan bai faɗa ko ina ba. To wannan fasaha ta text classification za a iya amfani da ita akan kanta ita kaɗai, za kuma a iya amfani da ita a haɗe da wani abu. A misali yanzu, idan mutum yana so ya haɗa labarai, zai iya amfani da wannan fasaha ta text classification ya gano labarurruka da suka danganci ƙwallon ƙafa. Bayan ya samo labarurrukan da suka danganci ƙwallon ƙafa, zai iya amfani kuma da fasahar text summarization domin ya taƙaita rubutun, wanda ta wannan hanya zai taimaka masa wajen haɗa labarai. Zai ma iya ƙarawa da fasahar wannan ta machine translation, wanda kuma zai fassara daga Turanci zuwa Hausa. Kaga ya zama kan cewa kwamfuta ta taimaka wa mutum wajen ga saƙulo labarurruka na wasan ƙwallo ƙafa, sannan kuma ta tattara masa labarin a bisa ɗan kaɗan, ya ta rage mai yawansa, sannan kuma ta fassara masa daga Turanci zuwa Hausa, wanda shi kuma sai ya yi amfani da fasaharsa ta labarai domin ya san a wane yanayi zai faɗi wannan labaran ko zai sadar da wannan labaran zuwa ga mai jinsa. Bayan text classification, Akwai wasu ɓangarori na wanda ya faɗa under classification wanda a hankali za mu kalle su ɗaya bayan ɗaya. Na gode.
Dr. Tajuddin Rabiu Gwadabe kenan, masanin ilimin kwamfuta. Kuma da wannan bayanin nasa ne za mu je ga Dr. Bello Habib Galadanci, wato ɗan Bello, wanda yake kawo mana ire-iren na'urorin AI da aka samar yanzu haka a duniya.
Jama'a, salamu alaikum. Yau labarin AI da nake so in baku shine wata na'ura da ake amfani da ita wajen duba lafiyar famfuna da abubuwa na zuƙo mai daga cikin teku a can ƙarƙashin ƙasa. To kun san harkar mai dai da zuƙo shi yana da matuƙar tsada, yana da matuƙar daraja, shi yasa manyan kamfanoni suke zuba miliyoyin daloli domin gina na'urori waɗanda za su ringa duba musu waɗannan injina da kuma ganin yanayin wannan harka ta tafi yadda ya kamata cikin sauƙi, kuma ta kawo musu alheri yadda ya kamata. To shi wannan yadda ka san maciji za a ce ne ko kifi yake, ruwa yake shiga yake zagayewa ya kalli wannan pipe pipe ɗin da aka zurmuƙa cikin ruwa wanda har ya je shi ƙarƙashin ƙasa inda yake zuƙo ɗanyen mai, a duba a ga lafiyar shi yaya, akwai inda ya tsage ko akwai inda yake da tsatsa ko akwai inda yake cikin wani yanayi wanda bai kamata ba. To shine duk zai duba da kansa ya faɗa, kuma yana da kyamarori wanda kuma zai iya ƙara haskowa ya ɗauko hotuna, amma shi da kansa yake iya dubawa ya san ina yake kallo, me yake kallo kuma da abin da yake gani. To sai ya turo waɗannan bayanai waɗanda kamfanonin suke amfani da su domin tabbatarwa wannan aiki da suke na zuƙo ɗanyen mai yana tafiya yadda ya kamata.
Dr. Bello Habib Galadanci kenan. Kuma daga bayanin nasa ne za mu garzaya ga Samira Sa'ad Zakirai domin kawo mana yadda ake ciki a duniyar kimiyya da fasaha a rahotonta na hatsin bara.
Manhajar OpenAI ya ƙara faɗaɗa aikinsa zuwa ga fara amfani da murya a manhajar ChatGPT Plus, a cewar wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X. Wannan ci gaba zai ba da damar tattaunawa da murya, wanda zai baiwa masu amfani da shi damar hira da muryoyinsu. A cewar sanarwar OpenAI, akwai wasu hanyoyi da za a dinga amfani da tsarin bunƙasa murya yadda za ta dace da muryar gaske, da tattaunawa wadda za ta zamto tamkar mutane ke yi tare da ba da amsar da ta dace duk ta hanyar sadarwar murya. A wani labarin kuma, kamfanin Google ya zaɓi wasu 'yan Najeriya biyar domin fara wani shiri na horar da fasahar AI. Shirin wannan shekara ya ƙunshi masu ilimin fasahar AI 10 daga ƙasar Kenya da Rwanda da South Africa har ma da nan Najeriya, waɗanda za su kawo sauyi a fannonin fasaha da sauyin yanayi har ma da ɓangaren kiwon lafiya da sauransu. Bayan buɗe shirin a wannan shekara, Najeriya ce ta mamaye wannan rukuni da kaso 50 cikin 100 na waɗanda za su ci gajiyar shirin. Samira Sa'ad Zakirai, Freedom Radio.
Mai sauraro, shirin Zamani Abokin Tafiya kake saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Shirin da ke kawo muku batutuwan da suka shafi fasahar AI da abubuwan da ta kunsa, tare da wasu damarmakin da za ku iya cin gajiya daga intanet, tare da ni Bashir Sharfaɗi. To madalla, yanzu kuwa sai batun gyaran hoto da kuma tace bidiyo, inda a yau wakiliyarmu Maryam Zubairu Gaya ta tattaro muku wasu shafukan AI da za ku iya gyara hotunan ku ko kuma yin fasta ko kuma flyer a ciki kyauta ta wayoyinku na hannu. Maryam, sai ki ja mu je.
Aikin tace hoto ko bidiyo ko kuma haɗa katin gayyatar bikin aure da sauran taruka ko fastoci na siyasa na cikin manyan ɓangarorin da a yanzu haka tuni fasahar AI ta soma karɓe iko da su a duniya. A yau za mu kawo muku wasu shafukan AI guda biyar da za ku yi amfani da su domin yin graphics. Shafi na farko shine photoram.io. Shafi ne da zai baka dama domin tacewa ko gyara hoto kyauta ka fita fes tamkar Balarabe. Dandali na biyu shine Easel, wanda yake baka damar yin takardar kasuwancinka wato flyer ko katin gayyatar biki ko suna. Abin da za ka yi kawai shine za ka ɗora hotunan kasuwancinka da bayananka, nan take zai haɗa maka. Designpal shine dandali na uku, wanda shi ma kyauta za ka iya yin graphics na labarai ko na kafafen sada zumunta ko kuma ka tallata kasuwancinka. Shafi na huɗu shine Photopea da ake amfani da shi wajen gyara hoto da ƙara masa quality ko kuma ka sauya masa format. Dandalin Pexels, wanda zai baka dama ka ƙirƙiri poster ta kamfen ko katin ɗaurin aure ko hotunan labarai da sauransu.
Waɗannan shafuka guda biyar dukkansu suna amfani ne da fasahar AI, inda suke aiki nan da nan cikin 'yan daƙiƙu. Za ku iya samun links ɗin waɗannan dandali ta zaurenmu na WhatsApp ko a kafafenmu na sada zumunta.
Yanzu kuwa lokaci ne na rahotonmu na musamman game da Google da abubuwan da ya kunsa tare da Abdulrahman Hamisu na Madina.
Mai sauraro, yau za mu yi bayani ne akan Google Account. Menene Google Account? Google Account wani asusu ne na Google da mutum yake mallaka ya ɗora bayanansa domin ya samu damar shiga ko aiki da kayayyakin kamfanin Google a intanet. Sai kana da Google Account ne za ka samu damar amfani da kamar su Gmail, Play Store, YouTube, Google Meeting, Chrome, Drive, Google Sheet da sauransu. Sannan idan kana da Google Account za ka samu damar shiga wasu shafukan intanet ko kafafen sada zumunta a sauƙaƙe, waɗanda idan ka je shiga a ƙasa sai a nuna maka ka haɗa ko kuma ka shiga wannan shafi da Google ɗinka. Idan ka danna sai a yi amfani da bayananka da ke kan Google Account ɗin. Kazalika sauran kafafen sada zumunta kamar su Facebook, Instagram, X wato Twitter da TikTok kana iya shiga cikinsu ko kuma yin amfani da su ta hanyar buɗe wannan shafi da Google Account ɗinka. Idan Allah ya kai mu gobe za mu yi bayanin kafafen intanet mallakin Google ɗaya bayan ɗaya waɗanda ake iya buɗewa ta hanyar Google Account, kama daga YouTube, Drive, Gmail, Play Store da sauransu. To mai sauraro, yau ma idan kuna da wani abu da kuke son sanin yadda ake bincike ko yin amfani da shi a intanet, kwa iya aiko mana da saƙon tambayar a nambar da ake bayarwa a cikin shirin. Abdulrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.
To daga sha'anin dandalin Google sai kuma amsoshin wasu daga cikin tambayoyin da kuka aiko wa wannan fili tare da Dr. Tajuddin Rabi'u Gwadabe.
Tambayar mu ta gaba daga Rabi'u Hassan ana cewa menene bambancin applications ɗin nan na AI kamar su ChatGPT, kuma idan mutum ya yi tambaya amsa iri ɗaya suke bayarwa dukansu? To, babban bambancin guda biyu ne. Na farko, yaya aka yi aka yi su? Akwai hanyoyi daban-daban da ake iya samar da wannan fasaha ta AI. To, na bambancin farko kenan da za a iya samu. Na biyu kuma, bambancin da za a iya samu shine da me aka yi musu training, wato data. Zai iya yiwuwa wani ya fi wani daga cikinsu yawan data, ko kuma a'a wani an fa koya mai shi, an fi yin training ɗin shi da wata takamaimiyar data domin ana so ya zama cewa fasaha shi ta fi ƙarfi a wani ɓangare. A misali, za a iya training ɗin AI ta ɓangaren kiwon lafiya, wanda za ka ga kan cewa fasahar shi ta ɓangaren kiwon lafiya ta fi ƙarfi akan wani ɓangaren. Bambancin kenan. Sannan ya tambaya kan cewa kuma idan aka yi musu tambaya amsa iri ɗaya suke bayarwa, to idan tambayar ta alaƙanci wani abu ne da yake da tabbasi, kamar misali yau yaushe, ƙarfe nawa yanzu, wanda daman dole amsa ɗaya za a bayar. To idan ka yi tambayar nan da Turanci, in dai model ɗin nan masu kyau ne, to amsar da za su baka iri ɗaya ce. Amma idan ka yi tambaya ta misali neman shawara, to wannan tunda abin da aka yi training ɗinsu da bambanci, kuma yanda aka yi su da bambanci, za ka samu bambanci wajen wannan shawarar da za su baka.
A gaida Dr. Tajuddin Gwadabe da ya amsa mana wasu daga tambayoyin da kuka aiko mana. To kuma za ku iya aiko da tambayoyinku ko kuma shiga zaurenmu na WhatsApp a 09035830253, 09035830253, ko ta kafafenmu na sada zumunta a Freedom Radio Najeriya. Muna nan muna dakon sakonninku sai sun zo. Kuma da wannan ne shirin na yau ya zo ƙarshe. A madadin dukkan 'yan uwa da kuka ji muryoyinsu da hukumar gudanarwar Freedom Radio, sunana Bashir Sharfaɗi nake cewa mu kasance lafiya.